Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu haka wato ƙasar Najeriya na alhini na wato mutuwar babban dattijo kuma babba a ƙasar ta Najeriya, kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Janar Muhammadu Buhari, wanda a yanzu haka Allah ya yi wa rasuwa. Wanda yanzu haka 'yan ƙasar ta Najeriya na ci gaba da alhini na wato mutuwar wannan gagarumin wato dattijo a ƙasar ta Najeriya. Wanda kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah Ubangiji ya sa mu cika da kyau da imani. Wanda a cikin wannan rahoton da muke tafa da shi a yanzu haka, za ku je da 'yan ƙasar ke ci gaba da alhini da kuma wato sanadiyar wato mutuwa ta wannan shugaba, shin wato wanda a yanzu haka ya ɗauki kwanaki yana jinya wato na rashin lafiya, wanda kuma a yau ne Allah Ubangiji ya yi wato kira kayansa zuwa gunsa. Wanda muna roƙon wato Allah Ubangiji ya ji kan tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, da rahama. Wanda dai a yanzu haka mutane na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu da kuma wato faɗin ra'ayoyinsu akan wato shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari, a yanda a yanzu haka wato ya zama marigayi. Wanda yanzu haka wato al'ummar musulmi na ƙasar ta Najeriya da kuma wayanda ba musulmai ba na ta tofa albarkacin bakinsu akan wato marigayin wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola wato Muhammadu Buhari. Wanda kuma yanzu babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama, kuma Allah ya sa ya je a sa'a. Mu ma idan tamu ta zo, Allah Ubangiji ya sa mu cika da kyau da imani. Sai dai kawo yanzu wato suna ganin cewa babu shakka shugaban ƙasar, wato tsohon shugaban ƙasar kuma marigayi wato Muhammadu Buhari, shugaba ne adali kuma shugaba ne wanda 'yan ƙasar ta Najeriya ke alfahari da shi. Sai dai wasu ko a gefe guda na ganin ba haka ba ne. Sai dai a yanzu haka malaman addini da dama na bayyanar da cewa addu'a ya kamata a yi wannan marigayi wato Muhammadu Buhari da ya wato ya mutu a yau, wanda dukkan wasu alkhairansa ya kamata za a dinga faɗa, ba wasu abu da bai dace ba. Wanda yanzu haka da 'yan ƙasar na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu. Inda dai mai sauraro nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muka kama. Amma mai sauraro, a nan muka kama ƙarshen wannan rahoto, amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumɗuminsu. Mun gode.